Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafe da wannan zazzafan littafi mai faɗakarwa da ƙayatarwa, wato littafin Minal Walamin na marubuciya Zai Yabo, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada, wato Nabilan Silobantin S&S, zan karanto muku duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV.
Alamin ya fito daga ofis lokacin tashinsa yayi, PA ɗin shi na biye da shi a baya riƙe da briefcase ɗinsa. Farida ta fito daga ofis ɗinta, yayi tamkar bai san da ita ba, wanda bai san gidansu ɗaya ba zai rantse da Allah bai taɓa sanin ta ba a yanzu. Ta bi shi da kallo a ranta ta ce, "Haka za mu yi zaman auren?" Ranta ta ji ba daɗi. Motar shi ya shiga, direba ya ja. Tun a cikin mota ya hango Minal da Khalil suna ta hira cikin raha suna dariya. Take jiransa ya ɓaci, zuciyarsa na gaya masa da shi kaɗai ya cancanta ta hira da dariyar nan. A fusace ya fito motar, direba da bodyguard na mamakin me ya bata ogan nasu rai. Sun san lafiya suka baro Consilio. Yaya na sani da zuwa. Wani banzan kallo ya watsa mata ya shige abinsa. Jikinta ya sanyi kamar za ta yi kuka. Ta kalli Khalil ta ce, "Yaya na ya canza min. A da baya fushi da ni, ko wani ya bata masa rai ni baya nuna min don kada na shiga damuwa. Yanzu aikin girma Minal, dole abubuwa za su sauya. Ki yi haƙuri, kar ki sa damuwa, kin ji? Ba na son damuwarki." Ta yi murmushin da bai kai zuciya ba ta ce, "To, zan shiga gida, sai mun yi waya." Bata jira amsar sa ba ta wuce ciki. Ya bi bayanta da kallo tare da jin zuciyarsa ta soso. A farif ya fuskanci Alamin baya zan soyarsa da Minal. Idan haka ne, wallahi bai isa ba, babu wanda ya isa raba ni da Minal sai Allah, ya faɗa a fili, rai a ɓace bar gidan. Ba zai iya fassara yadda yake ji a ransa ba. Zaune yake bakin gado ya rasa me ke masa daɗi. Tunda ya shigo ɗakin ya kasa yin komai. Da salama ta shigo, "Ya Lamin." Yayana. Ya mata shiru, kwakwalwarsa na hasko mishi ita da Khalil, ransa na ƙara ɓaci. Ganin ya mata banza, ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka. Rungume ta yi yana jin kukan har cikin ransa. "Ki yi shiru, you are hurting me," ya faɗa ɗan tsawace. Rage sautin kukan ta ya shiga bubbuga bayanta cikin sigar lallashi. A wani irin yanayi yake jin sa da ba zai iya fassara shi ba. Jin ta daina kuka ya raba jikinsa da nata ya sauke numfashi. "Ya Lamin, bana son fushinka, bana son ɓacin ranka. A duk lokacin da na ga ɓacin ranka ina shiga tashin hankali." Murmushi bai ce komai ba. Ganin murmushin shi ta ji nutsuwa. "Bari na ji na kama abincinka," ta faɗa tana miƙiya. "Ki bari sai an jima, bacci zan yi." "Okay, ai bacci lafiya." Ta fice tare da rufe masa ƙofa. Kwanciya ya kan gado ya limshe ido tamkar mai bacci. A wani yanayi yake jin sa, shi kanshi bai san me ke damun shi ba. Ya faru da wata alfarma nake nema wurin ki. "Ina jin ki, Minal." Murya mararrace ta ce, "Don Allah kada ki riƙa bata ma yaya na rai ko kun yi aure, kuma ki kula da shi sosai, ki nuna mishi soyayya." Murmushi Farda ta yi ta ce, "Minal kenan, yayan ki murɗaɗɗen mutum ne. Wani lokaci ki ga yana fara'a, wani lokaci ya ɓata rai. Bari na gaya miki wani abu da baki sani ba." Ta yajiyar zuciya ta ci gaba. "Zaune kawai muke da Al'amin a matsayin masoya, ban taɓa ganin soyayya irin tamu ba. Bai damu da ni ba, baya kira na ya ji ina lafiya ko saɓanin haka. San baya nuna ina da matsayi a rayuwarsa. Bai taɓa farta min kalmar so ba." Ta ƙara shi da hawaye. Tausayinta ya rufe Minal kamar za ta yi kukan ita ma. Ta ce, "Ki yi haƙuri ya Farda, halinsa ne haka, amma ke za ki canza shi insha Allah. Idan kun yi aure zai daina, saboda a lokacin ne za ku yi zama sosai. Duk wata kulawar shi na kanki, da sannu zai canza." "Allah ya sa to, Minal." "Amin." Ta share mata hawaye tana ƙara kwantar mata da hankali. Alamin ya fito za shi masallaci da yake haɗe a gidan, sanye yake da jallabiya, kamshi mai daɗi na fita daga jikinsa. Jin kamar ana tafiya bayan ta yasa ta juyo, carab idon su ya haɗu. Wata irin faɗuwar gaba ta ji. Babu macen da za su haɗa ido da Alamin bata ji ta a wani yanayi ba. Bayan sallar isha'i Baffa yasa suka haɗu a falo. Alamin, Minal, Farda da Sadiq, na tara ku anan ne akan maganar aure. Ba za mu zuba muku ido kuna ta soyayya ba, dukan ku kowa na da wanda yake so. Ki Amina ki faɗa Ibrahim ya turo iyayensa. Ta yi nurin kanta tana jin kamar an sa ta aljanna tsabar murna. "Sadiq, za mu je nema maka auren Siddiqa." Ya nurin kai shi ma cike da jin daɗi. "Al'amin, za mu je nema maka auren Farda." Shi ma ya dai gyaɗa kai, fuskarsa ba yabo ba fallasa, yana buƙatar aure. Dan kwana biyu yana jin sa a yanayin buƙatar mace ba cikin ransa baya murna da auren Farda. Dan shi har yanzu bai san me ya so ba. Dan shi har yanzu bai san me ya so ba. Ya ɗauki so shirme. Farda kan baki har kunna da ta je. "Shikenan, ku tashi ku tafi," cewar Baffa. "Allah ya muku albarka." "Amin," suka amsa gaba ɗaya. Cike da murna Minal ta kira Khalil ta sanar da shi. Tsabar farin ciki kuwa kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ya daɗe yana jiran jin a ce ya turo magabatansa. Farda a tunaninta Al'amin zai tunkare ta da maganar ya nuna jin daɗinsa, sai ta ga saɓanin haka. Zuciyarta a kullum kan raya mata Al'amin baya son ki, wata zuciyar ta ce yana son ki, halinsa ne haka. Al'amin ya lura da yanayin Minal tana ta murna, a ransa ya ji ba daɗi dan gani yake sam yanzu bata damu da shi ba, ta fi damuwa da Khalil. Ta waya.
Ya kira ta ya ce ta same shi a ɗakinsa. Ƙanwata, yanzu kin fi son Khalil akan ni ko? Kai yayana, wallahi ban fi son shi ba. Kin fi mana, gashi kina ta murna zaki zama matarsa. Ni ki bar ni, zai zama naki, ki shike da iko da ke, zai fi ni kusanci da ke. Ta yi shiru dan ita kwata-kwata hakan bai zuwa tunaninta ba, sai kuma ta ji ba daɗi, san ba ta son abin da zai daƙile kusancinta da yayanta. Kin yi shiru. Yaya na Allah, bana son abin da zai raba mu, na fi son ka fiye da kowa. Aure zai raba mu kanwata, tsawon shekaru komai zaki da sani na, sai kin nemi shawara ta. Kin fi kusanci da ni akan kowa, batu lokaci ya da za mu rabu, rabuwa irin wacce ba mu taɓa ba. Ya ƙarasa da hawaye, ita ma hawayen ta fara yi.
Kiran da Minal da Ummi na yi ya sa ta yi saurin share hawaye ta fita. Kuka kika yi? Ummi ta tambaye ta. Ta yi faking smile ta ce, a'a fa Ummi, abu ne ya faɗa min a ido. Ok sannu, dama na sai ce ke neman ki, tana ina? Ta wuce sashen mami. Ok, bari na je na same ta. Afra da ta ga rana haka ta ga dare, son Al'amin ya mata kamu. Allah Allah take safiya ta yi ta je ta tambayi Minal waye shi, dan maganar ba ta waya ba ce. Matar mu, cewar Nusaiba tana dariya ta ce, kai Anti Nusi, ajiya yake sanar da ni, an ce ya turo. Ta yi dariya, mami ta ce, Allah ya nuna mana lokacin da rai da lafiya. Nusaiba ta ce amin. 10 na safe a gidan su Minal ta ma Afra ta koma bacci kenan bayan ta haɗa ma Al'amin breakfast ya wuce office. Ta janye bargon da ta lulluɓe da shi tana faɗin, tashi sarkin bacci. Oh my God, wallahi Afra baki yi ba, ta faɗa tana ƙara jan bargo. Ki tashi tunda kika ga na zo da safiyar nan ba lafiya ba. Jan haka ta miƙe tana cewa, me ya faru? Wani na gani da zan shigo gidan nan, dogo fari kyakkyawa sosai. La ya Lamin ne fa. Afra ta zaro ido ta ce, shine ya Lamin? Yaushe ya dawo? Ya kwana biyu. Minal ki taimake ni, wallahi ya tafi da zuciyata gaba ɗaya, na kasa sukuni. Tab ai kuwa kin makaro, yana da mata. Gaban Afra ya faɗi dan ruɗewa da ta ce, kina nufin ya aure? A'a, ya dai kusa, cewar Minal. Afra ta sauke ajiyar zuciya ta ce, da sauƙi insha Allahu da ni za a yi. Lallai ai kuwa da kin cire sa a ranki tun kafin ya nisa. Minal, ban taɓa jin ina son wani halitta kamar shi ba. Tsakanin jiya da yau da na gan shi na kasa gane kaina, ta faɗa fuska ɗauke da damuwa. Babbar magana, in ji Minal. To ki roƙi Allah ya cire miki son shi kawai. To Minal, Allah ya yaye min, cewar Afra. Minal ta ce amin. Iyayen Khalil kuwa sun zo da goro, sweet, chewing gum da kuɗi. An tarbe su cikin mutunci da girmamawa, abinci kala-kala aka yi musu. Ranar bakin Minal har kunne. My baby, finally we are engaging, can wait mu zama ma'aurata. Khalil ya faɗa, ta yi murmushi kamar yana ganin ta tace, I'm so happy dear. Bakina ba zai iya furta farin cikin da nake ciki ba yau. Allah ya nuna mana mun zama ma'aurata. Amin baby na. Haka suka ci gaba da bayyana juna jin daɗin su a waya. Farda da ke gefe tana jin su, jikinta ya sanyi, tana ji ina ma haka suke da Al'amin. Tana addu'ar Allah ya nuna mata ranar da zai nuna kulawa da soyayya gare ta. Tunaninta ya katse jin ƙamshin turarensa, ta ɗaga kai tana kallon sa. Bai lura da ita ba, hankalinsa na kan Minal. Zuciyarta ke harbawa saboda tsananin son sa. Minal ta ce, yayana, katse kiran Khalil. Tsaki ya ja, ya san yayanta ne ya zo shine ta kashe wayan. Wani haushi ya ji ya kama shi yadda take fifita yayanta a kan shi. Da wa kike waya? Shine tambayar da ya jiho mata. Ya Khalil. Take ya jiransa ya sosu ya basar ta hanyar cewa, mu je ki raka ni. To, yayi gaba ta biyo bayansa. A mota suna ta hira har zuwa gidan Dada. Su a nake gani kamar Aminatu da Aminu. Minal ta ce, mu ne Dada. Ina yini? Ya gaishe ta cikin girmamawa shi ma. Lafiya ƙalau, ya su Kwaisi? Suna lafiya. Minal ta amsa, akwai fura? Eh, ɗazu kuwa na dama ta. Harira, Harira, cewar Dada. Na'am, wata yarinya da ke mata aiki ta zo. Zuba musu fura. To, cewar Harira. Al'amin na sha suna hira da Dada. Sai da dare suka bar gidan Dada, ya biya ya siya musu ice cream da kayan ƙwalama suka taho gida. Minal ɗakin Farda ta nufa. Ya Farda, gashi in ji Alamin, ta faɗa tana miƙa mata leda. Murmushi Farda ta ce, ke da kika bani ba yayanki ba. Allah ya Farda shi ya siyo. Wani sanyi Farda ta ji a ranta, ta karɓa tana addu'ar Allah ya sa ya canza. Ita ko Minal ta lura da yanayinta, ta fita tana murmushi tana so ta ga Lamin na ba Farda kulawa fa. Baffa yi magana da iyayen Farda ta waya, sun ce ba sai ya zo ba, an zama ɗaya, ko ba komai Al'amin ɗansu ne. Sadiq ma sun je gidansu yarinyar da yake nema, duka an saka bikinsu nan da wata 3. Al'amin zaune a ofis ɗinsa yana zana gidan shi da yake son ginawa. Ba ƙaramin haɗaɗɗen tafkeken gida yake son yi ba, shi yasa yake son ganin wata ukun da aka ɗiba yayi kaɗan kafin ya kammala gidansa. Baffa ya ce zai ba shi gida su zauna a ciki kafin ya kammala nasa. Daman su Mubarak shi ya ba su gida. Wayarsa da ta yi ringing ya ja tsaki yana kallon ta. Wa ke son distracting ɗina ne? Ganin sunan anti ya sa ya ɗauka. Antina? Ba wani antina, ai ka sani disturbing. Ni na isa, wallahi aiki ne yawa anti. To ya aikin?
Lafiya lau, ya twins? Ga sanan kullum sai sun yi maganar ka. Ba ni su mu gaisa. Ta miƙa musu, suna ta masa shirme da tambayar sa yaushe zai zo, ce very soon. Ya musu sallama ya kashe yana murmushi yana ƙaunar twins ɗin nan. PA ɗinsa ya shigo cikin girmamawa ce, "Sir, you have a guest." "Who?" ya tambaya yana ci gaba da zanensa. Wata ce ta ce tana da appointment da kai. Idan ina da appointment da wani ka sani, kai ke tsara komai a guest. Na faɗa mata ta ce tsakaninku ne. Don't let her in. Okay sir. Laila na tsaye cikin shiga ta atamfa da ƙaramin gyale, ta sakala handbag da kaki a hannu. Oga ya ce kada a barki ki shiga. Smiling ta ce, ka je ka ce masa Fatima Dauda ce. Ke ni fa ba ɗan aikenki ba ne. Oh sorry fa, idan oganku ya rasa wannan dama ka kuka da kanka. Jin haka ya koma ya sanar da Alamin. Jin sunan Fatima Dauda ya ce a bar ta ta shigo. Architecture ce wacce ta shahara a fagen zane. Ya ce oga ce ki shiga. Tana tafiya cikin yanga kamar za ta karye, PA ta da kallo tare da jin siririn tsaki. Kayan haushi ya furta a fili har ta shigo ta ja kujera ta zauna. Alamin bai ɗago ya kalle ta ba. Architect Aminu Bukar, ta furta tana kallon ƙaton hotonsa da ke manne jikin bango. Ɗagowa ya kalle ta ya ce, "You?" "Yes, me. Ka yi mamakin ganina ko?" Ta faɗa tana wani shu'umin murmushi, ta ci gaba da cewa, kada ka yi mamakin ganina, na nisa ta kaina da kai ne ba don na daina son ka ba. Sai dai wata manufata, but duk wani movement ɗinka ina da labarinsa. So na da rayuwarka Al'amin, kuma sai ka aure ni. You are out of mind. Tabbas kin haukace. Security na barin ya yi dialing sai ga su su biyu kuwa. Ku fitar min da mahaukaciyar nan. Ya nuna ta, sun yi kanta ta ɗaga musu hannu. Ba sai sun fitar da ni ba, zan fita da kaina. Sai kuma gani na biyu masoyina. Tana faɗar haka ta fice. Tsaki ya ce, "Useless girl." Ya ci gaba da aikinsa ba tare da wata damuwa ba. A farko duk ƙoƙarinta ta cire son Alamin a rai abin ya faskara. Son shi ƙaruwa yake mata. Mamanta da take kira da dada ta lura, ta kira da ta tambaye ta, ta sa mata kuka tana faɗa mata ba tare da ta ɓoye mata komai ba. Ta kwantar mata da hankali tare da bata addu'o'in da za ta riƙa yi. Sosai Afra ta duƙufa kan addu'a, ta daina zuwa gidan su Minal don kada ta gansa ko za ta rage sonsa. But all in vain. Ganin kwana biyu Minal ta kira ta tana faɗin, baki da kirki, kwana biyu kin daina zuwar mana. Ba haka ba ne bestie, ina ƙoƙarin nisanta kaina ne da yayanki, ko Allah zai sa na cire su a raina. Allah sarki, to yau ki zo, Khalil zai zo yana so ku haɗu. To insha Allah an jima za ki gani. To sai kin zo aha. Sun haɗu da Khalil har yana tambayar ta yaushe ne bikinta. Minal da dariya ta ce ya Alamin za mu bata. Khalil ya ce wai za ta sha miskilanci ko. Afra ta ce da zai so ni ai miskilancinsa mai sauƙi ne. Au ku kaɗai ke gidan ku da ku ashe tana son shi, shi kuma bai san tana yi ba, kaga har ramewa ta fa. Na baki shawara ki cire su a ranki, san baki dace da mai girman kai ba. Abin da nake ƙoƙarin yi kenan angon mu yau bestin mu. Minal ta ɓata rai an taɓo yayanta. Afra ta kalle ta ce ke ba kya son laifin yayanki kuma dole a faɗa. Haɗa rai ta ƙara yi. Khalil ya ce ai tana ji da yayanta tamkar gwal, ba ta haɗa shi da kowa. Tuba muke my baby, yayanki mutumin kirki ne. Murmushi ya subuce mata ya ce zan wuce. Ransa ya ji baya masa daɗi. Yana kishin yadda take fifita yayanta akan shi fa. Rakiya suka masa wurin motarsa ya wuce, ni ma wucewa zan yi, cewar Afra. Ba za ki sallama da Ummi ba? Afra ta yi murmushi tana faɗin muje ne mata. Alamin na zaune da Ummi suna hira, ganin sa yasa zuciyar Afra bugawa. Ga ƙamshin turarensa da ke ƙara hargitsa ta. Cikin sanyin murya ta ce zan wuce Ummi. Har za ki wuce Afra? To ki gaishe min da mamanki. Za ta ji Ummi, cewar Afra. Minal ta mata rakiya ta wuce. Tana zuwa gida ta shige ɗaki tana kuka. Ganin Al'amin ya tado mata da zazzafar ƙaunarsa kuma ta san ba za ta taɓa samunsa ba. Wannan kenan. A ɓangaren Laila ko zaune take gaban wani malamin tsubbu. Malam, ina so a juyo da hankalinsa a cusa masa ƙaunata ya ji babu wacce yake so sai ni. Malam ya ce ya sunansa? Aminu Lawan Bukar. Ya yi wata dariya ya ce in dai wannan ne an gama. Zai so ki fiye da kowa a duniya har mahaifiyarsa. Cike da jin daɗi Laila ta ajiye masa bandir na 50,000.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin wannan littafi da yake ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin Minal Walamin na marubuciya Ziyabo da ni tare da ni da nake karanto muku, wato Nabila Aliyu Tudun Wada, Nabila C Love Anti S&S, duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV. Ku dai kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe, liking tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment domin ku muke masu sauraro. Mun gode.